Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Juma'a 13 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 15 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Zartarwa a Najeriya ta amince da naira tiriliyan 47.9 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025 mai zuwa. Ministan kasafi da tsare-tsare Atiku Bagudu ne bayyana wa manema labarai haka jiya Alhamis bayan kammala zaman. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin a zauren majalisa a ƙarshen makon watan Nuwamba ko farkon makon watan Janairu mai kamawa. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya mayar da hankali wajen ganin an fara haƙo ganga miliyan 3 a Najeriya kowace rana, yayin da a halin yanzu ake haƙo ganga miliyan 1.8 a kullum. Kamfanin na bayyana haka ne yayin da ya yi taron manema labarai wanda aka yi jiya Alhamis, kuma ya bayyana irin nasarorin da ake samu a ɓangaren tare da yaƙi da masu satar ɗanyen mai a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu masu garkuwa da mutane tare da hallaka guda, sannan suka ƙwato makamai a jihar Taraba. Shugaban rundunar Operation Whirl Stroke, Brigadier Janar Kingsley Uwaji, ne bayyana wa manema labarai haka yayin da yake bayani akan nasarorin da rundunar ta samu a jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta fara raba kayayyakin zaɓe a jihar Ondo. An fara raba kayayyakin ne a ƙananan hukumomi na jihar tun a jiya Alhamis, wanda ake sa ran a gobe Asabar za a gudanar da zaɓen wanda za a yi a jihar kamar yadda hukumar ta tsara. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Daniel Bwala a matsayin hadimin sa kan yaɗa labarai. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da hadimin sa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu. Daniel Bwala dai tsohon hadimi ne ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar. A yau Juma'a ake sa ran za a yi jana'izar tsohon shugaban sojin na ƙasa Taoreed Lagbaja. Tun a jiya Alhamis aka kai gawarsa a jihar Legas, wanda jami'an soji suka tarbe ta domin girmamawa. Baki ɗaya takaitattun labaran kina madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.